Fa asabahumullahu, sai Ubangiji ya ba su lada, shine asabahum daga thawab. Su waɗancan Kiristocin da suka bukaci sanin yadda manzon Allah yake, da suka ji har suke kuka saboda sun ɗokanta da imani, har suka faɗi kalma ta imani, to fa'atha, sai Allah ya ba su lada bima qalu, saboda abin da suka furta. Ashe magana za ta iya siyo maka fada agun Allah. Wallahi malam, akwai maganar da za ka yi sai ta ɗaga maka daraja gun Ubangiji, wata kuma ka yi ta saukar da darajarka. Misali, wanda ya ce subhanallah wa bihamdi subhanallahi alazim, ai kun san hadisi, subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim. Kalmomi ne guda biyu masu saukin faɗa, masu nauyi a mizani, kuma Allah na tsananin son su. Wanda ya faɗe su ya dinga maimaitawa a rana su ba iyaka, da wanda ke ashar, ya kaga ba ɗaya ba ko? Da wanda ya yawaita faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un saboda musiba ta faɗa, ne ba ɗaya ba ne da wanda ya tsaki ne ba su ɗauke wuta, ba su da kirki. Ya fi in ka ce inna lillahi wa inna ilaihi, ba shi kenan ba. Da wanda ya ce hasbiyallahu wa ni'mal wakil, Allah ya ishe mu, misali. Da wanda ya ce ina da dabara irin tawa, kaga ba ɗaya ba ne. Da wanda ya ce la haula wala quwwata illa billah, ba dabara ba ƙarfi abin da Allah. A taƙaice kalma mai daɗi tana da matuƙar muhimmanci. Kaga ai Allah ya ce me? Fa asabahumullahu bima qalu jannatin. Sai Allah ya ba su tukwici da gidajen aljanna bima qalu, saboda abin da suka furta. Wani basarake ya ce da talakan shi, je ka kasuwa ka sayo min abin da ya fi komai daɗi a duniya. Ya ce to Allah taimake ka. Da nan talakan da ya je sai ya kwaso wa basaraken nan harsuna, harshe harshe na shanu, ya zo ya jibge mai. Sai ce, ah, me kake nufi? Na ce ka sayo min abin da ya fi komai daɗi, ka jibgo min harsuna? Ya dai danna fishin shi. Kwana biyu ce to yanzu je ka sayo min abin da ya fi komai rashin daɗi, ya fi komai muni. Ya sake jibgo mai harsuna na shanu. Ya ce to wallahi sai kai bayani, zo, me kake nufi? Ya ce a yallaɓai, Allah ya ƙara maka lafiya, ai cewa kai in siyo maka abin da ya fi komai daɗi. To ai ba abin da ya fi harshe daɗi in ya daɗaɗa abu. Kun gane hikimar? Ba abin da ya fi harshe muni in ya munana. Domin gashi su sun faɗi mai kyau ne, fa asabahumullahu bima qalu, da abin da suka faɗa. Menene ya faɗa ɗin? Ladan me yake cewa? Allahu akbar, Allahu akbar, ba harshe ba ne? Kana karatun Qur'ani, mutum ya musulunta ka bashi kalmar shahada. To kaga kenan ashe ba abin da ya fi harshe kyau in ya furta. Shigar mu aljanna a dalilin harshe. To haka kuma in harshe ya munana, ba abin da fi shi muni. Fir'auna da mai Allah ya tsine mai? Dan ya ce ana rabbukumul a'la, ba harshe ya faɗa ba? Ya ce ni ne ubangijinku mafi ɗaukaka. Ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ni ban san kuna da abin bauta in ba ni ba. Kenan mu gyara harshe. In ba za ka faɗi alkhairi ba, ka yi shiru, shi fi alkhairi. Ƙa'ida cewa. To kaga su waɗannan mutane fa Allah ya ba su lada ne na gidajen aljanna saboda abin da suka faɗa. Ita kuma aljanna nan tajri min tahta al-anhar, ƙoramu ƙoramu na gudana. Khalidina fiha, suna masu dawama cikin aljanna. Wa zalika jaza'ul muhsinin. Wannan shine tukwici, shine sakamako na masu kyautata aiki. Allahumma ij'alna minal muhsinin.